A yanzu kuma dai Egypt ta samu bayanan sirri cewa ƙasar Israel tana so ta ƙara kai mata hari a wannan lokaci. A lokacin da ake ƙoƙarin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin su da ƙasar da 'yan Gaza, ma'ana H Group, a wannan lokacin kuma suke shirin ƙara kai hari a ƙasar Egypt. Kamar yadda suka kai a ƙasar Qatar a watan da ya gabata, to a wannan lokacin kuma ƙasar Egypt suke so su kai ma hari. Duk da sun daɗe suna takun saƙa, ana masayin yawu tsakaninsu da ƙasar Egypt, na ganin cewa Egypt tana ta ƙara ƙarfin sojan ta. Wannan ne yasa Israel take gani wannan barazana ne a gare ta, a ce Egypt kuma tana ƙara ƙarfin soja a yankin nan. To tabbas ita gani take kamar Egypt tana ƙara ƙarfin soja ne don ta kai mata hari, a ganin ta kenan. Wannan ne yasa ya matsa ma ƙasar shugaban ƙasar America akan cewa ya matsa ma ƙasar Egypt don ta dakata da wannan program da take na ƙara ƙarfin sojan ta, ya ƙara ƙarfafa makamai da sauransu. Ya ce ta dakata. Sai suka yi burza shi, suka cire al'amuransu. Dama na faɗa muku ai wannan yaƙin na tsayawa tsakanin a na Gaza, dole ya tsakalo wata ƙasa faɗa, ko ya tsakalo Iran, ko kuma ya tsakalo Egypt, ko kuma ya tsakalo Turkey, ko ya tsakalo Lebanon. Dole ne a ciki, dole a yi wannan abu guda ɗaya, ko ya faɗa ma Pakistan. Amma a wannan lokuta ɗin ya faɗa hannun runway, saboda inda zai je wannan faɗa ɗin, Egypt tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu ƙarfi a cikin ganiyar Afirka gaba ɗaya. Egypt tana da ƙarfin soja na fita hankali, kuma Egypt tana da ƙarfin makamai na fitan hankali. Da haka faɗa da ita ba zai ma Israel daɗi ba, ba zai ma Israel sauƙi kamar da take tunanin za ta yanda take a Lebanon ko yanda take a Gaza zai mata, ba za ta samu wannan daman ba. Saboda Egypt ƙasa ne mai ƙarfi ita karan kanta, duk da ba ta da nukiliya, amma kuma dai ƙasa ne tana da ƙarfi na fita hankali. Ko za a kai ta za a wahala, balantana ba zai ma iya kai ta ɗin ba ne, saboda ya fi yin yaƙi da ƙasashen da ya ga ba su da ƙarfin tattalin arziki, ba su da ƙarfin sojoji, ko ba su da ƙarfin makamai. A nan gurin ƙarfin shi yake. Yanzu yana shirin ya kai masa hari a babban birnin su na Cairo, sakamakon ya ce akwai ƙungiyar Hate Group a wannan yanki wanda suke zama a wannan wurin. Kamar yadda kwanaki ya ci alwashin cewa duk wata ƙasa da ta ajiye wannan mutane a ƙasanta bata yanke musu hukunci ba ko bata kore su ba, to tabbas zai kai mata hari kai tsaye ba tare da wani tantama ba. Wannan shine shirin da yake yi kenan. Amma tuni Egypt sun tara sojoji guda 20,000 a wannan yanki domin ganin sun ba ma yankin nan tsaro, domin ganin sun ba ma wannan yankin tsaro ga barazanar Israel, ko kuma suna gani cewa Israel za ta iya kai musu hari. Tuntuni sun ƙara ba ko ina tsaro da sararin samaniyansu don gudun barazanar Israel. Za mu gani in za ta iya fara Egypt din. Za mu masha Allah, masha Allah. Al'umman Gaza, ku kasance cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi. A lokacin da ƙasashe yanzu suka waiwaye kanku, suke tausaya muku, suke shirin ta yadda za su yi su taimake ku da gidajenku da kuka rasa, da tattalin arzikin ƙasanku da kuka rasa, da jin daɗi da alfahari da duk wani abubuwa na jin daɗi na more rayuwa da kuka rasa shi. To yanzu yana shirin dawo muku hannunku, ku ansa ku yi yanda kuka ga dama da shi ba tare da wani fargaba ba. A yayin da Norway ta fito ta ayyana ra'ayinta, kuma take kiran al'umman duniya da su fito su aiwana, kowa ya fito ya faɗa menene ra'ayin shi akan Gaza, akan Palestine, kuma menene gudunmawar da za su ba da, menene manufansu akan al'umman Palestine. Norway ta riga ta ce za ta ba da gudunmawa zunzurutun kuɗi ne, za ta ba su dala miliyan 4, za ta ba ma al'umman Gaza, kuma ta tabbatar ta danka shi a hannun kwamiti da za a haɗa domin ganin cewa an ƙara gina wannan yanki ya koma yanda yake a da ko ya fi da, su koma cikin walwala da kasuwanci da jin daɗinsa, a gina musu garinsu. Duk wani abubuwa da ƙasan Palestine da ƙasan Israel ta rusa ta lalata su, sun ce suna buƙatan al'umman duniya kowa ya fito ya faɗa menene abin da zai ba da don ganin ya taimaka ma mutanen nan sun koma sun ci gaba rayuwarsu kamar da. Kuɗi ne yana buƙatar ƙasashe kamar su France, kamar su Saudi Arabia, irin su Qatar da sauransu. Yace duka su fito su faɗa abin da za su ba da, kuma domin a sake kafa kwamiti da za su je domin ya danka wannan kuɗaɗe a hannunsu. Shi dai ya ware naira shi dai ya ware dala miliyan 4 da zai ba da su domin a sake gina wannan ƙasa. Na farko kenan, zai da yiwuwan zai ƙara nan gaba. Kuma yana umartar da sauran mutane su ma kowace ƙasa ta fito ta faɗa abin da za ta ba da, kuma sannan menene shirin ta game da wannan yanki, don buƙatan gina wannan yanki ya taso, ana so a gina ta ta koma yadda take. To al'umman Falastinawa, congratulation, muna taya ku murna da farin ciki a yanda ƙasashen duniya suka fara wayoyowa. To a yanzu haka dai mahaukaci mai linzami gashi nan, gashi nan jangwalo mai jan kai, Kun gan shi nan. Gashi dai a yanzu haka wannan alkawarin shi da yi na cewa zai aiwatar da wani mugun operation da zai girgiza Middle East gaba ɗaya, ya fara shirye-shiryen shi. Shirye-shiryen shi na kai hari Iran da ƙasan Taliban, wata ƙasan Afghanistan kenan. Duk wannan shirye-shiryen nashi da yi da yankin Lebanon da sauransu, wannan shirye-shiryen nashi, ya fara shirye-shiryen da zai aiwatar da wannan ayyukan nashi a wannan lokuta din. A manufan shi shine ya kai hari ƙasan Iran domin ya lalata wannan nukiliya din nata. Na biyu, ya ƙarasa yankin Afghanistan domin ya tirsasa su su ƙata wannan military base ɗin da ƙarfi da yaji. Na uku kuma shine ko ya faɗa ƙasar Lebanon, ya je ya sa wa'ancan hate group ɗin su ma ɗin da ƙarfi da yaji, su ma ɗin sai sun aje makamansu kuma sun kwantar da kai gabansu. Wannan ne shine manufan shi da yake so ya aiwatar. A yanzu haka muna da labarin cewa ya jibge manya-manyan tankokin yaƙi a duk wani base base ɗinsu da yake yankin Larabawa, kuma da manya-manyan tankoki da ya ajiye su na mai wanda su dinga zubawa a nan motocin yaƙin mai idan mai ya ƙare kenan, domin a ci gaba da fafatawa. Wannan shiri nashi ne ya ɗauko sakamako har da yarjejeniya da wanda suka tattauna da shi da ƙasashen Larabawa, sun ƙara komawa sun haɗe, sun ba shi haɗin kai, ya ƙara jibge motoci a wannan military base ɗin nasu na wannan ƙasansu, military base ɗin America na wannan yankin nasu. Ku yanzu haka ya jibge su, yana shirin ko ta kwana ƙiris kawai, suna jiran oda domin su shiga su fara aiwatar da abin da ya kai su wannan yanki don su farmawa a nan ƙasashe, ko dai su farma Iran, ko kuma su farmawa Afghanistan, ko kuma su farma Lebanon. Cikin ƙasashen nan guda uku dole za a yi guda ɗaya Middle East. Wannan ne next plan ɗin su kenan idan sun gama da ƙasan. Shi yasa suke shirin domin a yi ceasefire. Ceasefire ɗin da za a yi na peace deal ɗin na tsakaninsu da H group ba don komai ba ne sai dai su ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali tsakaninsu da su da Israel, don su samu cikakken lokaci da za su ƙara fuskantar ƙasar Iran ko su ko ƙasan Afghanistan, saboda wannan ƙasashen ba za su iya haɗa ƙasashe biyu suna yaƙi a lokaci ɗaya. Kamar misali a ce su haɗa da su Iran, ko suna yaƙi da Iran suna yaƙi da H group, ko suna yaƙi da Afghanistan kuma suna yaƙi da Iran, ba zai yi ba, saboda gaba ɗaya wannan ƙasashen haɗari gare su gabaki ɗayansu, jajirtattu ne wurin yaƙi, ba su iya cin musu a lokaci kaɗan. Dole su samu natsuwa da shiri mai kyau kafin su iya farmawa wannan ƙasashen, amma ba ma su samu nasara akan ƙasashen nan guda biyu ba. Akan Iran ba za su samu nasara ba, akan Afghanistan ba za su taɓa samun nasara ba, akan Pakistan gaba ɗaya babu nasara akan wannan ƙasashen guda uku. Mu duk ƙasan da suka tunkara, ita ma tana da ƙarfin kanta da kanta, ba abu mai sauƙi ba.